Fuskar sallama shine bayan an yi sallama kuma a yi almusafaha, wato ainihin a gaisa kuma, wanda ya tabbata min hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu, kamar yadda al-Imam Bukhari ya fitar a Sahih al-Bukhari, aka tambaye shi wajahi, sai ya mun murmushi. To a yi murmushi ga ɗan uwanka musulmi wanda yake Ahlus sunna, mutumin kirki, yana daga cikin mai girmama bayan musafaha ne. To ita musafaha al'asal a yi ta da hannu ɗaya, an gane wannan kenan da kyau, wanda al-Imam Bukhari ya yi nuni zuwa ga wannan. Duk da kuma shi wannan zahiri zaka ce ai ba wai a babi na gaisuwa ba ne, a babi na karantarwa ne. Manzo Allah ya yi masa hakan ne dan ya kula ya gaisuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya siffanta wanda bai yin gaisuwa, bai yin sallama, marauci, kamar yadda yake min hadisi Abi Huraira wanda al-Imam Abul Qasim wa ala alihi wa sallam. An gane, kar ka faɗa haka. Mai manzo Allah yake nufi da cewa gaisuwar mamata an? A'a, yana nufin abin da yake waƙi'i a abin da ake yi a bisa tsari na al'ada. Amma a bisa shari'a, ai yin sallama ga mamata ko gaisuwar mamata, kamar yadda ya zo min hadisi Abi Huraira a Sahih Muslim, shine mai assalamu alaikum, shi ma dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiq. A shari'a ga yadda abin yake, kun gane yana zancen yake, babu cin karo tsakani. A wannan kenan. Sannan yana daga cikin tsari, in mutum ya zo ya maka magana kan wani, manzo Allah ce ya Rasulullah da buƙata, sai manzo Allah ce a koma ka yi sallama, koma ka ce assalamu alaikum, da saƙon sallama ɗin kuma. Ma'ana baka je ka ce kamar yadda muka karanta a wancan hadisu Aisha game da Jibril ya ba da saƙon sallama ga ita ta hanyar manzo sallam. To ya tabbata a kitabus sunan lil Imam Abi Dawud, alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Haka wajen mayarwar nan ma sai ka ce wa alaikumus salam, ko ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullah, ko ka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai manzo Allah ce wa alaikumus salam, kana da lada 30. Sai manzo Allah ya tsaya iyana. Wanda kuma haka ya zo ma min hadisi Abi Huraira, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya fitar a littafin, amma bai tabbata ba shi ta fuskar isnadi, amma dai matanin ya inganta saboda ya zo min hadisi Imran, aka min hadisi Abi Huraira, amma shi ta hanyar hadisu Salman din, hadisu Salman bai inganta ba. To wannan shine abin da ya tabbata. Shi yasa Ibn Kasir a tafsirin ita wannan aya, a tafsirinsa Tafsirul Qur'an Azim, ya ce to iyana shine ƙarshen sallama wa barakatuh wa bakin tashahudat dukkaninsu gaba ɗaya. Muka ɗauki at-tashahhud ta Abdullah ibn Mas'ud da take a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, at-tashahhud ta Abdullah ibn Abbas da take Sahih Muslim, at-tashahhud ta Abu Musa ake tsayawa, yana ake tsayawa. To sai aka samu wasu hadisai kuma da suka zo da ƙari ɗin nuna za a wuce wa barakatu ɗin kuma. Ya fitar da shi a kitabu wa amali yomi wal laila, da ƙarin cewa wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu wa ridwanuhu wa magfiratuhu. Imam Abul Qasim at-Tabarani ya fitar da shi a Al-Mu'jam al-Kabir, haka Al-Hafiz al-Baihaqi ya fitar da shi a Al-Jami'u li Shu'ab al-Iman. Sai ya zo da ƙarin shi ma wa rahmatullahi wa barakatuhu wa magfiratuhu. To har ma masu rubutu game da batun sunan da aka kauracewa, mai littafin da ya rubuta as-Sunanul Mahjura sai ya kidaya cewa rashin faɗin wa magfiratuhu yana daga cikin sunan da aka yi aka kauracewa, dogaro da tahsinin da shi a Sheikhul Albani yayi rahimahullah. To abin da ya bayu, akwai shi Ibrahim ibn al-Mukhtar wanda hadisin ta kansa ya biyo. Mun gane ba? To yana da almajirai guda biyu.
Akwai Muhammad ibn Sa'id al-Asfahani, akwai Muhammad ibn Humayd al-Razi, duk almajiransa ne. Ɗaya mai rauni ne, ɗaya kuma ba mai rauni ba. An gane? Ɗaya ba mai rauni ba. To da haka al-Imam al-Bukhari shi ne ya kawo hadisin a Tarihul Kabir, sai ya ce kawai Muhammad, bai danganta shi zuwa ga mahaifinsa ba. To saboda haka Sheikhul Albani sai yake ganin cewa Ibn Sa'id ne shi suka ɗin kenan. Da haka sai hassana hadisin saboda duba ga shi Ibrahim bin Mukhtar, wanda matsayi hadisinsa ya zama hadisi hasan. An gane? Ya gina hukunci akan wannan. Da haka ya tafi akan hadisin ya inganta, dole a ƙara wa magafiratu. To amma zancen da yake daidai, Muhammad da yake na Ibn Humayd ne. Mun gane ba? Domin Al-Hafiz al-Baihaqi ya rawaito hadisi ta hanyar shi Ibrahim ibn Mukhtar a littafinsa Al-Jami'u li Shu'ab al-Iman. To shi sai ya sarraha cewa Muhammad ibn Humayd al-Razi da'ifi din kenan. Da haka hadisin shi ma mai rauni ne, bai tabbata ba. Saboda haka babu abin da ya tabbata a wannan babin gaba ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma an samu daga shashi na wasu daga cikin wato ainihin magabata ya zo, kamar yadda al-Imam Bukhari ya fitar a littafinsa Al-Adab al-Mufrad daga Kharija, idan ya rubuta takarda zuwa ga Zaid ibn Sabit, to yakan ƙara wa tayyibu salawatihi, kuma wa tayyibu salawatihi. Sannan ya zo ma daga Abdullahi ibn Amr a littafin Al-Adab al-Mufrad lil Imam al-Bukhari, shi ma da ƙarin wa barakatuhu wa tayyibu salawatihi. Shi kuma na wancan Kharija, wa barakatuhu wa magfiratuhu wa tayyibu salawatihi. To na shi Abdullahi ibn Amr bai inganta ba, yana da rauni. A nusuka masadiya ta Al-Adab al-Mufrad, kuma ka ɗauki sharhin Fadlullahi Samad na Fadlullahi al-Jailani, za ka ga suna sa Abdullahi Ibn Umar, wanda wannan kuskure ne. Abinda yake daidai Abdullahi ibn Amr, ba Abdullahi Ibn Umar ba, Abdullahi ibn Amr, wanda ya zo daga shi Abdullahi Ibn Umar da isnadi tabbatacce zuwa gare shi. Al-Baihaqi ya fita Al-Jami'u Shu'abil Iman. An gane ba? Wani ya zo yin sallama sai ya wuce wa barakatu, sai daka masa tsawa, ya ce ana tsayawa ne iya barakatu, babu ƙari. Kuma haka ya zo ma daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, wanda al-Imam Malik ya fitar a Kitabul Muwatta'i bi riwayati Yahya bin Yahya al-Laythi, yace shi ma iya ƙarshen sallama shine iya wa barakatu, daga nan babu ƙari, inji shi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Da haka abin da yake daidai za a tsaya iya nan ne. An gane da kyau? Wannan kenan. To sannan abu na gaba, shin ana yin sallama ga wanda yake kafiri ba musulmi ba, kamar kirista ko bai hude ko arne, a fara yi masa sallama? A'a, ba za a fara masa sallama ba, saboda hadisin da ya zo min hadisi Abi Hurairah radiyallahu an fi Sahih Muslim, manzala ke ce ku fara yi wa Yahudawa sallama ko kiristoci. Idan ma kun haɗu su a hanya, abin nufi karku ba da hanya, alamu ne na kaskanci, a ku tsaya totar ku yi tafiyar ku har hakan ya tirsasa zuwa ga su ba ku hanyar su. Ba wai ana nufin ka kama su da kokuwa ba, ko ka tunkuɗe su ko ka ture su, ba wannan ake nufi ba. A ka yi tafiyar ka normal ta yadda su sai su matsa maka su koma can matsatsin hanya ne. Wannan shi ake nufi. A nan ko ba a nufin cewa kana tuka mota akan titi, shi ma ya taho, saboda haka shi ne yake kan layi daidai, ka ce kai kuma ka kauce wala, ka ce a'a, tun daga abin da manzo Allah ce ba za ka matsa masa ba. To wannan kuma ba haka yake nufi ba. Wannan sai ka bi tsarin doka kuma sai ya kauce masa. Bin tsarin doka kuma bin sunna ne ta manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam, tunda abu ne wanda zai haifar da zaman lafiya. An gane da kyau?
To amma shi idan ya ma sallama ba, idan shi ya maka sallama tabbatacciyar sallama ya ce assalamu alaikum, to a nan sai ka ce masu wa alaikum salam. An gane ba? Tunda Allah ce wa iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Anan Allah yana ce in an muku sallama ku mayar da sallaman mafi kyau sama da wadda aka muku ko irin wadda aka muku. To in ya maka sallama a nan ya ce assalamu alaikum, sai ka masa sallama. Wannan yana daga cikin adalci na musulunci da kyawun musulunci kuma, ta yadda hatta wanda yake ba musulmi ba ba a tauye masa haƙƙinsa, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa a Ahkamu Ahli Dhimma, cewa in ya ma sallama ta musulunci to lallai ka amsa masa sallama, ka ce wa alaikum assalam. Amma hadisin da ya zo a Sahih Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Anas bin Malik, haka ya zo a Sahih Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Abdullah bin Umar, haka ya zo a Sahih Bukhari da Sahih Muslim min hadisi Aisha radiyallahu anha sahaba ajma'in, cewa ku ce musu wa alaikum ko alaikum in sun muku sallama, wannan ana nufin sallama su ta assamu, kamar yadda Allah ce wa idza ja'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihi Allah, assamu alaikum kenan, ma'ana mutuwa gare ku. To in sun yi irin wannan sallamar sai ku ce alaikum ko wa alaikum, wanda wannan ikhtilaf ne min ba'd ruwa. Amma idan suka muku sallama ta assalamu alaikum, to sai ku ce wa alaikum assalam. Saboda iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Amma ba za ku fara yi musu ba. Duk da ya zo daga shashin sahabbai irin su Abu Umama al-Bahili, su Abu Darda, su Abdullah ibn Mas'ud, kamar yadda Abubakar ibn Abi Shayba ya fitar al-Musannaf, cewa za ku fara yi musu sallama ɗin, duk da isnadodin suna da matsala, akwai maganganu a kansu. Mun gane ba? Za ku iya fara musu sallama. To kaga wannan sun ci karo da abin da ya tabbata daga manzala. Kuma abu na biyu, ba Yahude ne ko ba Majuse, kowa zai maida masa amsa sallamarsa. To amma shi ma isnadin hadisi ne ma'alul, shi ma ma'alul ne. Amma dai zahirin ayar shine abin da yake nuni akai, wa iza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi asna minha aw rudduha. Sannan doriya akan wannan kuma, bayan an maka sallama ka amsa sallama, to ana buƙatar kuma ka yi maraba ne sannan zuwa, barka da zuwa, shine marhaban, kamar yadda ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Manzo Allah ce yasa marhaban bi ibnati Fatima, maraba da yata Fatima. Kuma ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzo Allah ce marhaban bi Ummi Hani, maraba da Ummu Hani. Kuma ya tabbata a Sahih Bukhari da Sahih Muslim, manzo Allah ce marhaban bil wafd ko marhaban bil qaumi, maraba da waɗannan baƙin. To a irin tarba dai da Bahaushe yake, wanda shi ma ya tabbata ne a sunna. An gane kyau, wanda wannan kuma ko wanda ya zo ɗin ba musulmi za ka masa wannan maraba ne, amma sallama ce ba za ka yi ba. In har za ka yi sallama, to sai dai ka yi ta tare da ƙaidi na sifa ko na sharaɗi, kamar yadda yake hadisi Allah bin Abbas da yake Sahih Bukhari, Sahih Muslim, game da Hirakal da manzo Allah ya tura masa wasiƙa, sai ya ce wassalamu ala man ittaba al-huda, sallama akan wanda ya bi shari'a. Kaga in ya bi shari'a shikenan ta yi me ta hawa kansa. Kaga kaidi din kenan, imma ta fuskar sufa ko kuma ta fuskar sharadi, cewa in ya musulunta, an gane ba, in ya karɓi musulunci, to wannan kenan. To haka tsarin yake na sallama daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, shine Allah ce wa iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha, ku mayar musu da gaisuwa da mafi kyawu sama da ita gaisuwar da suka yi muku auren duha, ko ku mayar da kwatankwacinta. Wannan kuma ya shafi hatta gaisuwoyi na al'adun mutane, irin gaisuwar da mutane suka saba al'adarsu suka yi ma, to sai ka yi musu irinta, babu laifi, matuƙar dai bata ƙunshi wani abin da ya saba shari'a ba. An gane ba? In sun maka gaisuwar musulunci kuma assalamu alaikum, sai ka yi musu. Ayat ta yi nuni a kan tunda ayat ta ƙunshi batun mai gaisuwa ne gaba ɗaya, attahiyya. Kaga wannan ya ƙunshi dukkan nau'in abin da akan ce masa gaisuwa a al'adar mutane, a tsarin mutane.
In ka je ƙauye haka za ka ga irin gaisuwar da suke, ko gaisuwar da maguzawa suke in kun ji wa'azin maguzawa, to sai ka amsa musu da irin gaisuwarsu kuma ka yi musu ƙari ma a kai. An gane da kyau? Shi yasa ma wasu suke ganin cewa abin da ake nufi a nan ana nufin alhadiyya, wato kyauta. Kyauta ake nufi, wanda al-Qurtubi ya kawo wannan aljami'u li ahkam al-Qur'an, ana jingina wa al-Imam Malik ibn Anas, amma bai tabbata zuwa gare shi ba. Amma zance ne mai rauni. Shi ma kansa al-Qurtubin ya ce abin da yake ingantacce, abin da ake nufi da gaisuwa nan shine mai assalamu alaikum, at-tahiyya. To duk da kuma kyauta za ta iya shiga ciki, an gane ba? Kyautar za ta iya shiga ciki, tunda meye manufar da yasa musulunci ya ce a yada ita wannan sallama ne, shi ne mai dan a samu ƙaunar juna, a samu kusancin juna da sauransu. To ashe kaga ka in ka samu kanka a tsarin mutane da ya zama su al'adar su gaisuwar shi ne kai mai ka ɗauko wani abu ka bayar, an gane ba? To sai ka yi wannan. Musamman mu ma a ƙasar Hausa ai muna da wani al'ada, musamman a lokacin neman aure, gaisuwar iyaye ko zuwa ake a ce assalamu alaikum, mun zo mu gaishe kuma na godiya, ko na ba ake miƙawa, wani ba ake miƙawa, an gane da kyau? Ko zan je in gaida mara lafiya, kaga ana tafiya da wani abu ne ai da sauransu, saboda a ɗan tausasa ne zuciyarsa da sauransu. To wannan kenan, wannan shine al'asar. Sai ga mutumin da ya zama na cewa ɗan bid'a ne ko fasiki ne lalatacce, to wannan ababi na tsoratarwa da firgitarwa shi za a ƙi masa sallama, don wannan ya zanto ladabi gare shi, ya bar bid'ar ko ya bar aikin da yake na fasikanci. An gane da kyau? Har ya tuba, kamar yadda ya tabbata a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, manzo Allah ya kauracewa su Ka'ab ibn Malik, su Murara ibn Rabi' su Hilal ibn Umayya, ya kaurace musu gaba da in ma sun yi sallama, in yi wa manzo Allah sallama, manzo Allah bai amsa masa, bai sani manzo Allah ma ya ma kada harshensa ko ya buɗe leɓarsa, kamar yadda yake a Sahih Bukhari sun hadisi Anas bin Malik. Wannan ababi na ladabtarwa, idan an san hakan zai yi tasiri, kuma hakan ya musu tasiri, ƙarshe suka yi da nasari, suka yi nadama a gazwatu Tabuk. Ƙarshe kuma Allah ya saukar da ya karɓi tubansu, wa ala thalathati alladhina khulifu, aka musu bishara. Shine ma shi Ka'ab ibn Malik ke cewa ba zan manta da abin da Talha ibn Ubaidillah ya mun ba. Da Talha ibn Ubaidillah ya Ka'ab ibn Malik sai ya miƙe tsaye, sai ya masa musafaha, ya ce wannan lan ansaha abadan, ba zan taɓa manta wannan ba. Kaga ya miƙe masa musafaha, kaga nan ma dalili akan me musafaha ne. An gane da kyau? To amma in ba haka ba, bai halatta mutum ya ƙaurace wa ɗan uwansa sama da kwanaki 3, bai halatta. Kamar yadda yake hadisu Abi Ayyub al-Ansari da yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim, da kuma hadisu Anas bin Malik da yake Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Bai halatta mutum ya ƙaurace ɗan uwansa sama da kwana 3. Mafi alkhairun su wanda ya fara yin sallama ne, kamar yadda yake min hadisi Abi Ayyub al-Ansari fi Sahih Bukhari wa fi Sahih Muslim. Sai dai in ya zama da cewa cikin yin hulɗa da shi da mu'amala ɗin akwai cutarwa ga addininka ko ga rayuwarka, duniyarka, to a nan sai ka fita daga harakarsa kawai. An fahimta da kyau? Wannan kenan. Sai ka fita daga harakarsa. Allah sa kun gane karatu. Za ka ƙi masa sallama idan haka zai kawo mai gyara. Idan kuma hakan ba zai kawo gyara ba, zai ga shi dama ma ya samu da yanci ne ya ci gaba da bid'arsa, ya ci gaba da fasikancinsa, barnarsa, to a nan sai ka ci gaba da tafiya da shi a haka, kana masa wa'azi, kana tsoratar da shi. Idan kuma guntun tambaya ta Alhaji Sami yana nan? Ya rubuto ko? To masha Allah. Ai ɗaya kawai za mu amsa saboda lokaci ya riga ya ƙure. Wata sigar salatin aka yi manzo Allah wahayi, manzo Allah sai ya koya musu salati ne, kamar da yake hadisu Ka'ab bin Ujra a Sahih Bukhari, Sahih Muslim, hadisu Abi Humayd as-Sa'idi a Sahih Bukhari, hadisu Abi Sa'id al-Khudri, da jama'a Sauransu. Amma dai a matsayin salati, to a salatu Ibrahimiyya suke in za su yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan. Sannan kuma wannan ya gudana a tsarin magabata, idan an ambaci sunan manzon Allah suka ce sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Al-masalik da kitabul qabas wanda shari'a faɗa, Nawawi shi ma ya kawo a littafinsa Hilyatul Abrar wa Shi'arul Akhyar, ya nakalto daga Ibn Arabi din kan wannan ƙarin na warham Muhammadu cewa bai tabbata ba, wanda asalin magana tana al-Masalik da kuma Kitabul Qabas, dukkaninsu sharhuna ne yayi ga littafin al-Muwatta'i lil Imam Malik bin Anas bi riwayati Yahya bin Yahya al-Laysi. Saboda haka wannan mas'alar tana da faɗi ƙwarai da gaske. Allah shi datar da mu.
Suna cewa Allahumma salli wa sallam ala nabiyina Muhammad, wai shine siga mafi falala.
To injiwa wannan ai shirme ne. Ai manzo Allah shi zai faɗa ce siga kaza ita ce mafi falala. Kan manzo Allah bai faɗa ba. Dan haka abin da ya koyar da sahabbansa a kore shi, manzo Allah yakan zaba wa sahabbai abin da ya fi musu ta fuskar falala, ta fuskar daraja wajen Allah subhanahu wataala. Inda a ce akwai wata siga da tafi aslatu Ibrahimiyya falala, da manzo Allah ita zai koya musu sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ya koya musu iya wannan. An gane ba? Kuma ya ce ƙulu, ku ce. Kaga akan ga abin da za su faɗa kenan. To wannan shi ne. Allah shi datar da mu.
Tambaya ta gaba, me ingancin hadisin da yake bayyana adadin annaba da manzanni? Kuma wasu malaman suna cewa wai abin bai tabbata don Allah yana cewa daga cikin manzanni akwai wanda muka baka labarin su, akwai wanda muka baka labarin su.
A wannan ai ba batu ne cewa daga cikin manzanni akwai wanda muka baka labari, akwai wanda ban baka labari ba. To ai zai zanto waɗanda Allah ya ba manzo Allah labarin shi faɗa adadin su ai. To me iskali a wannan?
Hadisin ya inganta?
A nace me iskali da Allah ya ce wa rusulan qad qasnahu alayka min qabl wa rusulan lam naqsum alayka wa kallama Allah Musa takalima. Wasu manzannin mun baka labarin su, wasu mun baka labarin su ba. To ai zai ɗauki wanda manzan Allah ya faɗa adadin nasu su ne wanda Allah ya bashi labari. Zai yi ko ba zai yi ba? Mai iskali to? Kaga babu wani iskali. Abu na farko kenan. Sannan abu na biyu, hadisin yana al-musnad as-sahih ala taqasim al-anwa' na al-imam Ibn Hibban al-Busti, amma hadisi ne wanda yake ma'alul, yana da illa. Duk da yake wasu daga cikin malamai sun inganta shi, amma dai yana da illa. Wannan shi ne, wallahu a'lam. Allah shi datar da mu abin da muka yi na daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Shi kuma dan uwa Allah Saminu da ya gina wannan masallaci, ya ɗauki ɗawainiya da kulawa ta gudanar da shi, to Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara yi wa rayuwarsa albarka da zuriyarsa, Allah ya sa hakan ya zama sababin tsirar mu da dacewa da ganin manzon Allah. Tsani ne muka ƙara samu wanda za mu ƙara hawa sama cikin ilimi ɗin, don mu ƙara tumbatsa cikin ilimi, ba wai matsayin cewa kawai mu zauna mu shantake ba. An gane da kyau? To Allah ya sa mu dace. Da haka wasila ce, algaya ita ce ilimi. Shi kenan, magana ta riga ta gare. Saboda haka mu tsoron Allah, mu dage da neman ilimin addini da gaske da gaske da gaske da gaske, musamman yadda al'amura suka lalace harkar neman duniya. Shi yasa za ka ga munafurci yayi yawa da yawa cikin masu da'awa, saboda son duniya, rashin ikhlas. Za ga 'yan siyasa ma suna amfani da su. Wai ɗan siyasa zai ɗauke ka a matsayinka na ɗalibi almajiri, wai ce yi wa wane kaza mai wa'azi raddi saboda ya taɓa, a tura ma kuɗi ta akawun 500 ko miliyan 1, ka zo ka aibata almajiri ɗan uwan ka ɓata shi. Ila mata haza ayyu musibatin hadhihi? To mu ji tsoron Allah, mu tashi mu yi ilimi domin Allah na gaske.
Amma haka aka yi malam? To manta ne kenan insha Allah. To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya da aljanna. Ubangiji Allah ya ƙara lafiya da ithbati, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara ilimi mai amfani. Ubangiji Allah ya ji kan magabata, Allah ya ji kan magabata. Ubangiji alkhairi. Babu abin da za mu ce wa malam dan ba mu da abin da za mu saka masa sai dai addu'an kawai. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wani aika muku ma'arufi, ya aikata muku ma'arufi, to ku saka masa in kuna da abin sakawa. In ba ku da abin sakawa, ku ce Allah saka masa. To ba mu da abin sakawa sai dai addu'an kawai.
Allah ya sa Hamid Majid. Allah ka karɓa mana wannan ayyuka da ake na ibada a wannan wata. Allah ka karɓi azumin mu da ainihin tsayuwar daren mu da ayyukan dukkan ibadun mu, dukkan abin da muke gabatarwa wannan cikin wata, Allah ka karɓa mana. Allah ka sa mana cikin yantattun bayi.